Ilimin Alƙur'ani, ma'ana har yanzu ma ba mu shigo matsalolin da suka shafi ilimin tafsiri ɗin ba tukuna. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, a ranar farko wato mun yi bayanai dangane da menene Alƙur'ani. A rana ta biyu, ita ce jiya, muka fara bayani dangane da sunayen yanka na Alƙur'ani waɗanda Allah da kanshi ya kiraye Alƙur'anin da su a cikin Alƙur'ani ɗin. Sannan kar a manta, muna karantawa ne daga littafin Addoktora Munira Muhammad Nasir Dausari mai suna Asma'u Suwaril Qur'ani, a inda malamar ta kai mu har inda ta ce alismul khamis, suna na biyar, azzikir. Alqur'ani daga cikin sunayen shi akwai ambato ko daraja. Bayan malama ainihin ta kawo mana bayanai dangane da dalilin da ya sa aka kiraye Alqur'ani azzikir, a yau sai ta ce qala Ibn Jaririn fi wajhi tasmiyatihi bizikr. Al-imam Ibn Jaririn at-Tabari ya faɗi dalilin da ya sa aka ambaci Alqur'ani aka sa mai suna azzikir. Wato kamar yadda jiya na fara bayani, lokaci ya ƙure mana, waɗannan maganganu ba su shiga cikin kaset ba, shine Larabawa suna da ɗabi'ar dukkan suna ya zan yana wakiltar wasu ɗabi'u da ke tattare da mai sunan ko kuma wasu ɗabi'u da ake fatan ya samu. Wannan shi yasa kaga Ibnu Jarir na Tabari a nan yake so ya bayyana mana me yasa aka kiraye Alqur'ani da azzikiru, sannan mecece ma'ana azzikiru din. Sai ce innahu muhtamalun ma'anayaini, yana ɗaukar ma'anoni guda biyu azzikir din. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin waɗannan ma'anonin, annahu zikrun min Allah jalla zikruhu, shi Alqur'ani din ambato ne daga Allah wanda ambatan Allah din ya ɗaukaka. Ma'ana shi Alqur'ani ambato ne, zikiri ne wanda Allah maɗaukakin sarki da kanshi ya ambaci kanshi, ya ambaci ayoyin shi, ya ambaci annabawan shi da masoyan shi a ciki, ya ba da labarin maƙiyan shi a ciki da yadda ya biya hallaka su. Alqur'ani ambato ne. Zakkara bihi ibadahu, Allah madaukakin sarki ya tunasar da bayan shi da Alqur'ani, ya yi musu wa'azi. Fa'arrafahum fihi hududahu, kuma ya sanar da ainihin bayin nashi ka'idoji da dokoki a cikin ainihin wannan littafin. Wa fara'idahu, ya sanar da bayin shi game da farillan shi, abubuwan da yake wajibi su yi mishi. Wa sa'ira ma auda'ahu min hukumihi, da dai sauran hukunce-hukunce waɗanda Allah ya ɗiba ya zuba su a cikin Alƙur'ani. Duk Allah ya ambace su a cikin Alƙur'ani, ya bayyana wa bayin shi. To kasantuwar Allah ya ambaci waɗannan abubuwan, shi yasa aka kira Alƙur'ani ambato. Dalili na farko kenan. Wal akhar, ɗaya dalilin kuwa, annahu zikrun, shi Alƙur'ani martaba ce, wa sharafun, ɗaukaka ce, wa fakharun, kuma abin alfahari ne, liman amana bihi, ga duk wanda ya imani da shi, ya samu ɗaukaka, ya samu daraja, Allah ya so shi, Allah ya mutunta shi. Wa saddaqa bima fihi, kuma ya gaskata abin da ke cikin Alqur'ani, kama qala jalla sana'uhu, kamar yadda Allah wanda ɗaukakar shi ko ainihin yabon shi ya ɗaukaka, Allah ya ce wa innahu la zikrun laka, shi Alqur'ani daraja ce gare ka, wa liqaumika, kuma daraja ce ga mutanenka. Na'am, wallahi haka. Ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallama da Larabawa da Allah ya saukar da Alqur'ani da yaransu ba. Wanda duk ya iya karatun Alqur'ani, ko da qul huwallahu ce, in ya koma cikin mutanen shi, mutanen nan nashi ko da kafirai ne, sai ya samu ɗaukaka da daraja a cikinsu. A idansu su kansu suna kafiran, amma sai sun gan shi da wata daraja. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya je karɓa addinin Musulunci wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya dawo cikin ƙauyensu, ya zo wuce wata anguwa daga cikin anguwannin cikin ƙauyen, sai suka ce mun ji labarin ka je ka musulunta wurin mutumin nan da ya zo da sabon addini. Shin cikin abin da ya zo da shi, ko ka iya wani abu daga cikin abubuwan da ya zo da shi, wanda ga mahaukaci muna da shi yana dukan mutane, mun ɗaure shi a ƙarfe, ka karanta mishi wannan abin, ko zai samu sauƙi? Ku duba fa, ba su yi imani da Alƙur'ani ba, amma sun yarda cewa in an karanta Alƙur'ani an tofa wannan mahaukacin zai watsake. Shin wannan da suke tambaya ya iya ko bai iya ba? Ya samu daraja ko bai samu daraja ba? Ya samu daraja. Sai ce to bari mu gani.
Ya kama shi ya tofa mishi Fatiha kafa bakwai da safe, da yamma ya sake dawowa ya tofa mai bakwai. Sai da ya kwana 3, safe da yamma ya nemi shi Fatiha kafa bakwai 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 haka safe da yamma. Rana ta uku da yamma sai wannan mahaukaci ya watsake fas kamar dabba ce aka kwance ta daga cikin ɗaurinta. Wannan hadisi sahihi ne, al-Imam Abu Dauda ya ruwaito shi a cikin Kitabus Sunan. Shin yanzu wannan mutum ya samu daraja ko bai samu daraja ba? Ya samu daraja. Don haka Alqur'ani daraja ce jama'a. Za mu zo za mu karatu dangane da fada'ilul Qur'an, darajojin Alqur'ani. Zaka ji duk profesoshin duniya, dukkan malaman hadisin duniya, duk malaman fiqhun duniya, duk wani business administrator ko accountant, kowaye shi, ba wanda ya kai darajar wanda ya koyi Alqur'ani kuma yake koyar da shi da harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi sahihi cikin Sahihul Bukhari, manzon Allah ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi ku alheri baki ɗaya ya ku musulmi, baki ɗaya ya ku malamai, ya ku ‘yan boko, ya ku ‘yan siyasa, ya ku ko ku suwaye, ya ce khairukum. Wannan itlaki ne annabi, gaba ɗayan ku wanda ya fi alheri shine wanda ya koya kuma yake koyar da Alqur'ani. Waye kai daraja alaramma? Babu. Ashe Alqur'ani daraja ce ko ba daraja ba? Daraja ce. Shine Allah yake cewa wa innahu la zikrun laka. Alqur'ani martaba ce gare ka, ɗaukaka ce, daraja ce gare ka, wa liqaumika, kuma daraja ce ga al'ummarka. Shine ainihin malam yake fassarawa da cewa ya'ani annahu sharafun lahu wa liqaumihi, wato Alqur'ani ɗaukaka ce da daraja ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shi da jama'ar shi. Babbar malama ad-doktora Munira tace wa hadhihi al-asma'ul khamsa, waɗannan sunaye guda biyar da muka ji su dangane da Alqur'ani, hiya al-asma'u sha'i'a al-mashhura, su ne sunaye na Alqur'ani waɗanda suka zama gama gari kuma kowa ya san su. Wa ashharuha lafzul Qur'ani wal kitabi. Daga cikin biyar ɗin, sunayen da suka fi shahara su ne ainihin lafazin sunan Alqur'ani da kuma sunan alkitabu, littafin Allah. Malaman ta ce wa qad asbaha hadhani lismani alaman bil ghalba ala kitabillahi alkarim. Waɗannan sunaye guda biyu sun waye gari sun zama manya-manyan sunayen yanka waɗanda suka rinjayi sauran daga cikin ainihin sunayen Alƙur'ani. Su guda biyar ɗin dukkan su sunaye ne na Alƙur'ani, amma biyu ɗin sai suka rinjaya. Da an ce alkitab, ko da an ce kitabullahi, ko da an ce Alƙur'an, kai ka san dawa ake, ka san da cewa littafin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Malamar ta ce qala Dr. Muhammad Abdullahi Diraz, Dr. Muhammad Abdullahi Diraz ya ce ru'iya fi tasmiyatihi qur'anan kaunuhu matluwan bil alsuni. Da aka ce Alqur'ani, Alqur'ani abin karantawa, anan an lura ne da cewa saboda ana tilawa shi, ana karanta shi da harshe, don haka aka sa mai lakabin Alqur'ani, sunan Alqur'ani, saboda abin karantawa ne. Kama ru'iya fi tasmiyatihi kitaban kaunuhu mudawwanan bil aqlami, saboda an kira shi kuma alkitab, rubutacce, littafi, saboda me? Saboda an zauna an rubuta shi da alkaluma. Fakiltat tasmiyataini, dukkan waɗannan sunaye guda biyu, min tasmiyati shay'in bil ma'ana alwaqi alaihi, an kiraye shi da suna ne waɗanda kowane ɗaya daga cikin sunayen guda biyu sun cancanta kuma suna da tabbato a kan shi. Misali, in aka ce me yasa ake ce mishi Alquran, sai ka ce saboda ana karanta shi. Me yasa ake ce mishi alkitab? Sai ka ce li'annahu maktubun, saboda rubutacce ne. Kaga dukkan sunayen suna gaskata ainihin abin da ke tattare da shi. Alqur'ani kenan, littafin shari'a. Saniyan, abu na biyu, malamar ta ce ausaful Qur'an, sannan ga siffofin Alqur'ani. A can an gama bayani dangane da sunayen Alqur'ani ko? To yanzu kuma za a fara bayani dangane da siffofi na Alqur'ani. Malama ta ce laqad balagha ba'd al-ulama'i fi dhikri asma'il Qur'an, haƙiƙa wasu malamai sun kai matuƙa wajen ainihin bayyana sunayen Alqur'ani.
Wa'adda ma laysa bismin isman lahu, har ma irin waɗannan malaman aka ga cewa suna ɗaukar sunan da ba ma suna ne ga Alƙur'ani ba, sai su danganta cewa sunan Alƙur'ani ne. Kun san abin da malama take so ta yi anan? Tana son ta nuna maka ita ba wai malama ce wadda hatibatul laili ba, ba wai ɗibo tarka tarka take ba, kamar yanzu yadda zaka ga kowa yana son ya rubuta littafi, wasu ya ɗauka wai a kwafo nan ne, a kwafo nan. A'a, kwafowa ce tare da ta haƙiƙi, abu a tantance. Tana so ta ce akwai malamai da yawa waɗanda suka yi ta ɗibo wasu sunaye suna cewa sunayen Alƙur'ani ne, sai ta ce a halin ba sunayen Alƙur'ani ba ne. Kaga tana son yanzu ta ɗibo manya-manyan malamai ta ci gyaran kurakuran da suka yi. Ya nuna ta iya ko bata iya ba? Ta iya. Ina fata an gane. Sai ta ce hatta zakara minha Abul Ma'ali Uzaizi ibn Abdul Malik fi kitabihi al-Burhan fi mushkilat al-Qur'an, har aka samu wani babban malami mai suna Abul Ma'ali Uzaizi dan Abdul Malik, yana da littafi mai suna Al-Burhanu fi mushkilat al-Qur'an. Sai da ya rinka lissafa suna suna ga Alqur'ani har sai da ya kai 55 asma. Yace Qur'ani yana da suna 55. Sai ta ce wa qad naqala zalika anhu Az-Zarkashi fil Burhan wa Suyuti fil Ittiqan wa wafaqahu, thumma shara'a yuwajjihani ma zakarahu min al-asma'i. Babban malamar ta ce har ma aka samu daga cikin manyan malamai waɗanda suka zo akan ilimin Alqur'ani, Al'allamatu Zarkashi a cikin littafin shi Al-Burhan fi Ulumil Qur'an, da Al-Imam Suyuti a cikin littafin shi Al-Ittiqan fi Ulumil Qur'an, suka ɗibo maganganun can na Abul Ma'ali cewa Qur'ani yana da suna 55, suka yadda da wannan magana, har ma suka yi ta sharhin waɗannan sunaye, suna faɗin dalilin da ya sa ma waɗannan sunaye za su tabbata cewa sunayen na Alƙur'ani ne. Sai ta ce wa qad balagha ba'dhum, har ma wasu daga cikin irin waɗannan malamai ya kai matuƙa, wa huwa al-Harrali bi asma'il Qur'an nayifan wa tis'ina. Wani malamin ma sai da yace Alqur'ani yana da suna 90 da wani abu, nayyif 90 da wani abu. Wasannafa fi zalika juz'an, har ma ya rubuta littafi sukutun da guda akan haka. Wa atamadu ala itlaqatin warida fi kathirin min al-ayati was-suwar. Tace waɗannan malamai da suka yi ta ɗibo sunaye sunaye suna cewa sunayen Alƙur'ani ne, sun dogara ne akan wasu kalmomi da Allah ya rinka faɗin su kai tsaye waɗanda suka zo a cikin wasu ayoyi da wasu surori. To gaba ɗaya sai malamar ta haɗa su, sai ta yi musu gyara a cikin ladabi, sai ta ce wala raiba annahum khalatu fiha baina tasmiyati wal wasfi. Babu shakka al'amari ne ya cuɗe musu sunaye da siffofin Alƙur'ani, sai suka cuɗe musu, sai suka kwaɓa, sai suka ce duk sunaye ne gaba ɗaya. Ko kun fahimta jama'a? Yanzu misali in ka ce Muhammad Awwal Albani Bazazzagi Bahaushe Bafulatani Tela, duk waɗannan ba sunaye ba ne, ɗaya ne suna kawai, shine Muhammad, sauran fa duk siffa ce. To in abin ya rikide maka sai ka ce sunayen shi wajen guda bakwai ne. Shine abin da take so ta ce. Siffofi ne da yawa sai suka cuɗe wa waɗannan malamai, sai suka zaci cewa sunaye ne. Ko kun fahimta? Fa zakaru asma'an lil Qur'ani hiya fil haqiqati awsafun lahu. Suka yi ta faɗin wasu sunaye suka ce sunayen Qur'ani ne, ta ce amma a ƙashin gaskiya ba sunaye bane, siffofi ne ga Qur'ani. Wa fi ba'd ma addawhu isman laysa sifatan khassa bil Qur'an. Wasu kuma ma sunayen da suka ce sunaye ne ga Qur'ani ya zama ba sunaye bane, siffofi ne. A kasance wasu siffan ma ba siffa ce kaɗai ga Alƙur'ani ba, bal yantabiqu ala ghairi alqur'ani, littafin da ba Qur'ani ba ma zai iya ɗaukar wannan siffar. Kamar me? Kamar littafin Allah. In ka ce littafin Allah yanzu wannan siffanta ce ga Qur'ani kaɗai? At-Taura ma mece ce? Littafin Allah ce. Jama'a kuna fahimtar yadda za a iya yin ilimi a ci gyaran waɗanda suka gabata ba dan an nuna ba su iya ba ko? Sai dan ilimi din shi ne ilimi. Kuma wane ne yace mata ba za su iya ba? Ga ta dai malama ce, kullum muna faɗi, Ala ragami unufin rijal, maza sun ƙi ko sun so, yanzu littafin mace ake karantar da su kuma. Kaga ƙalubale kenan. Ina fata an gane. Sai ta ce kama anna fi ba'd ma addaw husman lil qur'ani laysa isman wala sifatan lil qur'ani, innama huwa takallufun fi anna al murada bihi al qur'an. Tace kamar yadda wasu sunayen ma da irin waɗannan malaman suka ce sunayen alqur'ani ne, ba sunayen ba ne, ba siffa bace, sun matsa wa kansu ne keke da keke sai sun ɗauki cewa wannan suna ne ga alqur'ani, ba ɗayan biyu a ciki. Kun gane misalin irin wannan? Kamar sunan Taha, kamar sunan Yasin, da wai wasu malamai ke cewa wai waɗannan sunaye ne na Annabi Muhammadu a Qur'ani. Taha ba hana sa wasu ya'ya suna a nan Tahe ba? Yasin a ce wai Yasin suna ne na Annabi a cikin Alqur'ani? Haza takallufun, baka da dalili akan cewa Taha sunan Annabi ne, baka da dalili akan cewa Yasin sunan Annabi ne. To takalluf ne, abin da ba suna ba kan matsa ka ce sai ya zama sunan ka ba. Ta ce to wasu sunayen ma da suka riginkinto suka ce sunayen Qur'ani ne, ba ɗayan biyu, ba sunaye ne na Qur'ani ba, ba siffofi ne na Alqur'ani ba. Kawai sun yi ƙoƙarin dai lalle lalle sai an rikito an rikito an ce dai Qur'ani yana da sunaye kaza. Babbar malama ad-doktora Munira sai ta ce wa ana fi hadha al-maqam lan azkura illa al-awsaf allati yadullu alaiha lafz al-Qur'ani dilalatan sariha, wa min ashhariha al-wasf al-awwal an-nur. Tace ni ɗin nan a wannan wurin ba zan ambaci wata siffa daga cikin siffofi ba ta Alqur'ani sai abin da ya tabbata da lafazin Qur'ani wanda yake karara Qur'ani ya nuna wannan siffa ce gare shi, to su kadai zan ambata. Yanzu wannan ya nuna ta zama mai kenan, ta zama muhaqqiqa. Kuma shine muhaqqiqi, shine malamin da zai iya karanto maganganun malamai, ya tsaya ya tattace ya tattace, ya nuna abin da yake daidai ya ɗauke shi saboda dalilan shi, abin da ba daidai ba ne kuma ya bar shi saboda babu dalili a kai, ba tare da yayi wa waɗannan malamai zage-zage ko makamantan haka ba. Innama naqadi ne al'ilmi. Wannan ita ce ɗabi'ar salaf da salafiyya. Ba za a ce saboda girman malam wane ba zai kuskure ba, ba za a ce kuma tun da yayi kuskure sai a ce yayi laifi ba. Amma ita maganar kuskure ce, amma shi malami ne, darajar shi na nan, amma ita maganar ba za a ɗauke ta ba. Kamar yadda babu yadda za a yi limamin juma'a yayi ashar a ce sadaqallahu azim, saboda shi liman ne, ya zinduma ashar a ce sadaqallahu azim, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Sai dai a ce a'udhu billahi. Haka ne ko ba haka ba? Yawwa. Amma wannan bai kwaɓe mishi raunin limanci ba, sai dai a ce yau malam da yayi abin da bai dace ba. To ta ce siffa ta farko ga Alqur'ani annuru, haske. Allahu akbar, haske jama'a. Kun san cewa duk duniya da babu fitilar da ta kai hasken wannan sai da Alqur'ani ya zo. Ma'ana Alqur'ani haske ne na haƙiƙa da na ma'ana. Sai da scientist, malaman kimiyya, suka karanta Alƙur'ani sa'annan suka samo hatta formula da formulations waɗanda za su iya samun fitilar da ta kai haske har haskenta ya fi a ci balbal. Ba duk duniya babu wata fitila da ta fi a ci balbal haske. Imrul Qais ya ce tudhi'u zalama bil isha'i ka annaha manaratu mamsa rahibin mutabattali. Yana yaban matar shi, ya ce matar shi wai tana da haske, haskenta ya ce kamar fitilar fasto idan dare ya ɗauko ta ya ɗora akan coci. Wace irin fitila? Sai ya ce a ci balbal. Wannan ita ce fitila mafi haske a da. Sai da 'yan boko suka dawo suka karanta Alkur'ani suka ga haske, sannan suka iya haɗa formulations a cikin physics da wane ne da wane ne, sannan aka iya samun the brightest light, haske mafi girma. Daga ina aka karanto? Daga hasken Alkur'ani, daga hasken Alkur'ani. Mutumin da ya imani da Alkur'ani jama'a, zaka ga yana da haske a fuskar shi, zaka ga yana da haske a zuciyar shi, zaka ga kalmomin shi akwai haske. Alkur'ani kenan jama'a. Shi yasa da a ce al'ummar mu za su gane jama'a, da sai a ɗauko irin tsarin da aka ginu a kan shi a farkon musulunci, shine kafin ɗanka ya iya komai a duniya sai a fara mishi da Alkur'ani, sai ya samu haske. Jami'ar Azhar jama'a, a da ba za ka shige ta ba, kowanne kwas za ka yi, za ka yi law ne, za ka yi wa duk abin da za ka yi sai ka haddace Alkur'ani baki ɗaya.
Don haka mutumin ƙasar Masar a da in aka yi mai haihuwa, babban al'amarin da zai tasa a gaba yana alfahari, Allah ya sa ɗan shi shiga jami'ar Azhar, to sai je ya kai ɗan su wurin su alaramma, yace an haifan mini ɗa ko ƴa, don haka na yi mishi rijista da kai. Da yaro ya isa lokacin da za a saka shi fara karatun Alkur'ani, sai a kawo shi. Ba don komi ba, saboda uban yana so ɗan shi ya zama medical doctor, uban yana son ɗan shi ya zama engineer ko lawyer ko business administrator, balle fa in yana son ya zama alaramma ko kuma malamin hadisi ko fiqhu. Azhar ba za ta ɗauke ka ba, kowane irin course za ka yi sai ka haddace Alkur'ani baki ɗayan shi. Don haka in ka zo, ka zo da dukkan necessary academic requirements, ka zo da credit 9 ne, ka zo da points 240 ne, sai a ce Allah ya maka albarka, a je su gefe guda, shiga ɗakin nan. Kana shiga sai ka je ka ga wasu manya-manyan alarammomi, sai a ce zauna kujerar can, sai a ce maka Yasin, ci gaba. Kana cikin yi sai wani ya ce maka Qaf, ci gaba. Sai wani ya ce maka Alif Lam Ra. Sai an shiga da kai an fita ta Alkur'ani wajen awa 3 a ne maka interview. Sannan sai a ce to kaci, sai a ce to zaka karanta accounting. Don haka da duk inda ka ga mutumin ƙasar Masar ya yi Azhar, ɗan boko ne shi ko ɗan Arabiya, kowane iri ne, zaka ga ya haddace Alkur'ani. Me yasa ba za mu kawo wannan system ɗin a cikin jami'o'inmu ba? Turawan ba sun tafi ba? Jami'o'in ba a hannunmu suke ba? To da za ku ga 'yan boko sun yi albarka. Amma yanzu abu ya ɓalɓalce. Allah ya kiyaye. Haske kenan jama'a, haske kenan. Malama ta ce alismul awwal, wato alwasful awwal, siffa Alqur'ani ta farko da za ta yi mana bayani akai, annuru. Alqur'ani haske ne. Wusifa alqur'anu bi annahu nurun fi iddati ayatin. An siffanta Alqur'ani da cewa shi haske ne a ayoyi da dama. Minha, daga ciki akwai qauluhu ta'ala, maganar Allah madaukakin sarki da Allah ya ce: Ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum, qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Kun ji abin da Allah ya ce. Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku jama'a. To ina son a nan ku gane hikimar Qur'ani jama'a. Allah bai ce ya ayyuhal ladzina amanu ba, saboda Allah yana da rahama. Da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu jama'a, kafirai sun shiga uku, sun lalace tun daga duniyan nan. Amma saboda Allah mai rahama ne sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Har wanda bai imani da Alqur'ani ba, anan Allah yana faɗakar da shi akan cewa qad ja'akum burhanun, hujja ta zo muku, min rabbikum, daga wurin Ubangijinku, wa anzalna ilaikum, kuma mun saukar muku da nuran mubina, haske wanda yake mai bayyana shiriya. Kenan koda wanda ba musulmi ba ana kwadaitar da shi ya zo, in yana neman hujja ya zo ya riƙe wannan, in yana neman haske ya zo ya riƙe wannan. Sannan wannan dalili ne akan cewa ko da wanda ba musulmi ba zai haskaku da hasken Alkur'ani. In ba dan haka ba jama'a, da ya zama kenan duniyan nan da ba za ta yi wa kafirai ko misƙalar zarratin daɗi ba, da ba za su zama suna da fasaha ba, da ba za su zama suna da basira ba. Amma sai kuka ga a harkokin duniya ma Allah ya sa musu basira da fasaha. Me yasa? Saboda zuwan Alkur'ani jama'a kamar zuwan hasken rana ne. Da daddare in dare ya rufa, NEPA ta ɗauke wuta, in ka ga haske sai gidan wane da wane ko sai gidan masu hannu da shuni. Amma in gari ya waye, rana ta danno fa, shi ma wane da wanan sai kashe janareton shi, don hasken Allah ya taho ya fi na kowa. Yanzu kenan da talaka da kowa zai samu ko tunda na Allah ya zo. To zuwan Alkur'ani jama'a haske ne wanda ya zo, kowa zai samu wannan tabarrukin. Dan haka jama'a, a je a yaɗa bushara Alkur'ani, a kira kafirai, a nuna musu ga haske Allah ya zo musu da shi. Babu mutanen da suke da alheri duk duniya sai mu musulmi jama'a, amma kuma mu ne muke baya baya, mu muke jin kunya.
Mu tashi mu propaganda, mu yaɗa wannan addini, mu bayyana Alƙur'ani haske ne jama'a. Mu jefa wa duniya ƙalubale cewa mu ne muke da littafin da yau shekara 1400 an kasa rikita ko harafi ɗaya. Duk littafin da ya shekara 5 ana buga shi jama'a, sai an samu matsala ko wurin bugu. Amma shi da kanshi inji, ka ji mu'ujizar Allah, baya kuskuren ya zo buga Qur'ani. Yau yayi mana, ka nuna mini Qur'ani ƙwaya ɗaya da aka buga wanda aka samu kuskuren inji. Me yasa inji yake kuskuren ya zo buga Bulugul Maram, yayi kuskuren ya zo buga Bukhari, yayi kuskuren ya zo buga Risala, yayi kuskuren buga Qawaidi, amma bai taɓa kuskuren buga Alqur'ani ba? Wannan dalili ne akan nagartar wannan littafi da kariyar Allah. Ina fatar an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wa qawluhu ta'ala, sannan kuma da bayanin Allah madaukakin sarki da Allah ya ce: فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Allah ya ce waɗanda suka bi, suka yi imani bihi da shi wannan annabi, wa azzaruhu, suka mara mishi baya, wa nasaruhu, suka taimake shi, wattaba'un Nura allazi unzila ma'ahu. Allahu akbar. Suka bi hasken da aka saukar tare da shi. Ma'ana ya rasu jama'a, manzon Allah sadda aka haife shi, mahaifiyar shi Amina sai da ta ce ta ga wani haske sai da ya haska a daidai gabanta, daidai ƙasar Sham. Ta ce ta ga wani haske sadda manzon Allah ke fitowa daga jikinta, haske yana fitowa tattare da shi. Wannan haske ne na haƙiƙa ko? To sannan ga kuma haske na Alƙur'ani da Allah ya saukar tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce lallai waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka mara mishi baya, suka taimake shi, suka bi hasken da Allah maɗaukakin sarki ya saukar tare da shi, ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne za su shiga aljanna. Wanda duk bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, bai mara wa manzon Allah baya ba, bai taimaki manzon Allah ba, bai bi hasken Alqur'ani ba jama'a, wannan kai tsaye dan wuta ne. Hadisi ya zo sahihi cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah ya ce wanda duk ya ji labarin zuwa na ya ƙi ya bi ni, in ya so ya mutu yana ba ma guje ko ba Yahude ko Kirista, duk ɗaya ne, wuta zai tafi. To nan da Allah madaukakin sarki ce ula'ika humul muflihuna, al muflihuna bi lughati al Qur'ani hum ahlul janna. Qad aflaha al muflihu, qad aflaha al mu'minuna. Karshe sai ce allazina yarisuna al firdaus. Dan haka lalle waɗanda suka yi imani da annabi, suka mara mishi baya, suka taimaka mishi, suka yi imani, suka bi Alqur'ani wanda shine hasken da Allah ya aiko tare da annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗannan su kaɗai ne za su shiga aljanna. Allah ka samu daga ciki. Wa qawluhu ta'ala, sannan Allah ya ce fa'aminu billahi wa rasulihi wan nuri allazi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ya ce fa'aminu billah, ya ku jama'a ku yadda da Allah, wa rasulihi, ku yadda da manzon shi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wan nuri allazi anzalna, ku yadda da hasken da muka saukar. Alqur'ani haske ne ko ba haske ba? Haske ne jama'a. Allahu akbar. Ku yadda da hasken da muka saukar. Sai Allah ya ce wallahu bima ta'maluna khabir. Allah mai ba da labarin duk abubuwan da kuke aikatawa ne. Saboda haka jama'a, kar ka sake a same ka kana da matsala a waɗannan abubuwan guda uku: imani da Allah, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imani da Alqur'ani. Duk inda za a same ka da matsala, to ta zama a duniya ne, amma ka a same ka a nan. Nan ya zama 100% ka yadda da Allah, ka yadda da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka yadda da Alqur'ani. To na daga cikin lazumin yadda da hasken Alqur'ani shine ka koyi karatun shi, ka iya ƙoƙarin gane ma'anonin shi, ka iya ƙoƙarin haddar shi, sannan kai duk yadda za ka yi kaga cewa kana aiki da Alqur'ani.
Sannan na daga cikin zumuncin wannan imani da Alƙur'ani, ka ba da muhimmanci akan ‘ya'yanka su koyi Alƙur'ani. Ina fata an gane. Allah ya taimake mu. Wa qauluhu ta'ala, haka kuma maganar Allah madaukakin sarki da Allah ya ce, wa kadhalika awhayna ilayka ruhan min amrina ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. Na'am. Allah ya ce wa kazalika auhayna ilayka ruhan, haka kuma muka yi wahayi gare ka na rayuwa ko rai, min amrina, na daga cikin al'amuranmu. Abinda wannan yake nufi, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayan duniya ta mutu gaba ɗaya, kamar yadda idan rani yayi rani yayi rani sai kaga ƙasa ta mutu, sai kaga ciyawa ta mutu, komi kaga ya bushe. Sai an saukar da ruwan sama sai kaga Allah ya raya ƙasa da me? Da ruwan sama. Haka kafin zuwan Alƙur'ani jama'a sun mutu, addinai sun lalace, babu annabawa, kamar yadda Allah ya faɗi a wani wuri, qad ja'akum ala fatratin min ar-rusuli, ya zo muku a lokacin fatarar manzanni. Sadda manzon Allah ya zo duk duniya ana fatarar manzanni da annabawa, babu annabi ko ƙwaya ɗaya, saboda ya tabbata cikin hadisin shi ya ce tsakanin shi da Annabi Isa babu wani annabi. To a lokacin duniya ta ɓata, malaman sun karkace, sai tsiraru waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya nufa da rahama Allah, su kuma an yi galaba a kansu, ba a jin labarinsu. To a daidai wannan lokaci sai Allah ya ce wa kazalika auhayna ilaika ruhan, to haka kuma sai muka yi wahayi gare ka, wahayin me? Wahayin rai, wahayin rayuwa, abin da da shi ne duniya ta rayu, min amrina, wannan daga cikin al'amarinmu ne, baiwa ce ta Allah. Allah ne ya so duniya da rahama ya raya su. Sai ce ma kunta tadri mal kitabu, kafin a saukar maka da wannan littafin baka san wani littafi ba, baka iya karatu ba. Kun ga Annabi Isa kafin a saukar mai da Injila ya san Attaura. Annabi Yahaya tun yana ɗan ƙarami ya iya karatun Attaura. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kafin saukar mishi da Alqur'ani, ma tadri mal kitabu, baka san menene ma littafi ba, baka iya karantawa ba. Walal imanu, a lokacin babu imani tattare da kai, babu imani tattare da jama'arka. Annabi ya tashi ya ga mutanen shi kafirci suke, sai ce walakin ja'alnahu nuran, sai dai kuma sai muka sanya shi wannan littafin da muka baka sai zama haske, nahdi bihi man nasha'u min ibadina, muke shiryar da wanda muka so daga cikin bayinmu. Allahu akbar. Kaji komi darajarka a duniya, kowaye kai a duniya, sai Allah ya so ma kai imani da hasken Alkur'ani sannan ya shiryar da kai. Jama'a mun gane wannan da kyau? Ku duba lokacin da sarakunan gargajiya na ƙasar Makka suka kafa dokar a daina zuwa ana saurare karatun Alkur'ani. Sai wani daga cikin dagatan Makka sai ya lallaba ya ji karatun Alkur'ani, da ya dawo sai ya dawo a rikice. Suka ce lafiya? Yace lafiya lau. Me ya same ka muka ganka duk a yamutse? Yace na je na ji karatun Muhammadu ne fa. Ni fa ina ganin duk irin kalmomin da muke faɗi muna cewa abin nan rufa'ida ne, abin nan bokanci ne, abin nan hauka ne, ina ganin mu sake tunani akan haka. Sai aka ce kai ɗin koma ka sake ji ka dawo ka sake jawabi na gaskiya. Ya je sake jiyo karatun, da ya dawo sai ya dawo ya fi ɗazu rikicewa, don an tursasa shi ya ƙaryata abin da zuciyar shi ta ga gaskiya ne. Saboda haka dole ya rikice jama'a. Hannunka ne sai a ce wannan fa ba hannunka ba ne, hannun kare ne. Sai ka ɗaga ka duba ka duba ka duba sai ka rikice. Kuma shi mai gaya maka maganar ka yarda da shi, kaga dole ka rikice. Ya je ya ji gaskiya, ya ga gaskiya, ya fahimta, kuma sun ce mai a'a ya koma dai ya sake ji.
Lallai ya duba tunanin shi, da ya dawo sai ga ai yanzu ne ma al'amarin ya ƙara bayyana gare shi. Sai suka ce a'a, ka yi wani jawabi wanda za ka nuna kana tare da mu. Shine sai ce in haza illa sihrun yu'sar, in haza illa qaulul bashar. Wannan ba komi ba ne, magana ce ta mutane, kuma wannan rufa'ido ne na Muhammadu ya fara tasiri a kaina. Sai Allah ya ji zafin wannan magana, sai ce sa uslihi saqar, to sai na saka shi wutar saƙara. Bayan ya gama ganin gaskiyar, sannan ya ce rufa'ida ne ke tasiri a kan shi, la tubqi wa la tazar. Wannan irin wutar in ta danki mutum ba ta barin shi kuma ba ta ƙyale shi. Lawahatun lil bashar, ana saka mutum a cikinta sai ta nannaɗe fatar goshin shi sai ta cinye. Jama'ar musulmi, bayan kaga gaskiya ba abin da ya dace sai kai imani da ita, kai furci da ita. In ya so ka daure ma gwagwarmaya da wahalhalun da za su biyo baya sun fi sauƙi. Allah ya taimake mu. Shine sai Allah madaukakin sarki yake cewa walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Sai dai kuma shi alqur'ani sai muka sanya shi ya zama haske ne wanda muke shiryar da wanda muka so daga cikin bayinmu. Sai Allah ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa innaka, lallai dai kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, latahdi, lallai tabbas shiryarwa kake, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya wadda take miƙaƙƙiya. Haka abin yake. Kun ga daga cikin hikimar Allah madaukakin sarki, Allah madaukakin sarki ya sanya alqur'ani haske ne, manzon Allah mai shiryarwa ne. Manzon Allah ya zauna ya karantar da alqur'anin nan a tsanaki har aka fahimta. Kenan ko da bayan babu rayuwar shi sallallahu alaihi wa sallam, za a ci gaba da karanta alqur'ani ana shiryuwa. Haka abin yake jama'a. Musulmin da suka musulunta daga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa yau, ai sun fi waɗanda suka rayu a tare da annabi sallallahu alaihi wasallama yawa. Haka ne ko ba haka ba? Dan Allah menene ya haskaka musu? Hasken alqur'ani. Allah ya haskaka mana da hasken alqur'ani. Na'am, sai malama ta ce wa wajhu wasfi alqur'ani bin nuri, yadda aka siffanta alqur'ani da haske kuma ya tabbata hasken ne, li'annahu bihi tatabayyanu al-ahkam, domin da hasken alqur'ani ne hukunce hukunce suke bayyana. Wa yahtadi bihi min ad-dalala, da hasken alqur'ani ne mutum ke shiryuwa daga bata ya dawo shiriya. Fa huwa nurun mubin, dan haka alqur'ani haske ne wanda yake bayyana ainihin wato hanya wadda mutum zai bi ta. Ai bayyinul wadih, wato haske ne wanda ake a fili sarari. Qalahu al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi Abu Abdullah al-Ansari shi ya faɗi wannan magana. Wakila, wasu kuma suka ce li'annahu yudraku bihi ghawamidul halal wal haram, saboda da alqur'ani ake iya gano halal da haram waɗanda suke cikin surkuki. Duk abin da ya shiga maka surkuki ka kasa gane shi na haram ko halal, in ka karanta alqur'ani sai ka ji bayani dalla dalla, ya haskaka maka. Qur'ani ya tabbata haske jama'a. Ya Allah muna roƙonka Allah ka haskaka mana da hasken alqur'ani. Malama ta ce alwasfu sani, siffa ta biyu ta alqur'ani, huda, shiriya. Allahu akbar. Wal huda diddu dalal, ta ce shiriya ita ce akasi ko kishiyar bata. Wa huwa rashad, wato gane hanya, hanya ta bayyana. Wa qad wusifa alqur'anu bi annahu huda, an siffanta alqur'ani cewa shi shiriya ce fi iddati mawadi'a, a wurare da dama a cikin shi alqur'ani din. Minha, daga cikin wuraren, qauluhu ta'ala, maganar Allah madaukakin sarki da ya ce alif lam mim ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Allah madaukakin sarki ya ambaci waɗannan haruffa sai ce wancan littafi littafi ne wanda babu shakka abin duk da ke cikin shi shiriya ce. To yanzu kaga wannan littafi Allah ya siffanta shi da me? Hudan, shiriya, gasuwa lil muttaqina, ga waɗanda suke da taka tsantsan, suke da tsoron Allah. Allah yana shiryar da su da alqur'ani. Wa qawluhu ta'ala, da kuma magana Allah madaukakin sarki da ya ce Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Allah ya ce ya ku jama'a, hakika wa'azi ya zo muku daga wurin Ubangijinku, shine Alqur'ani. Allahu akbar. Jama'a, Allah ya mana gata. A ce wa'azi ne tun daga saman bakwai Allah ya aiko mana, aka zo kuma ane mana bayanin shi dalla dalla, shine Alqur'ani. Wa shifa'un, Alqur'ani waraka ce daga dukkan cuta ta kafirci da munafunci. Alqur'ani waraka ce daga dukkan cuta ta jiki. Don Allah kowa ya je ɗauki muƙaddimar littafin At-Tibbun Nabawi ya karanta, zai ga sharhi dangane da cewa Alqur'ani shifa ne. Ibn al-Qayyim ya ce cuta dai dama baki ɗayanta nau'i biyu ce, akwai cutar zuci, akwai cutar jiki. Cutar zuci ita ce kafirci da munafunci da shirka. Ya ce to Alqur'ani ya zo don ya wanke zukata daga wannan irin baƙar cuta. Yanzu jama'a, baƙin kafiri irin Surakatu ibnu Malikin al-Mudlaj, wanda haɗaɗɗen ƙaura ne na jahiliya, ya zaro takobin shi ya biyo manzon Allah da Abubakar ya kashe su kafin su isa Madina. Amma yana hangen su ya ce sai ji zuciyar shi ta juya, daga ƙiyayya ta koma soyayya, daga kisa ta koma kariya. Amma saboda su manzon Allah sun san shi ya yi mugun suna a jahiliya na kashe mutane, da suka hange shi sai hankalinsu ya tashi. A lokacin ne manzo Allah yake kwantar da hankalin Abubakar, yana cewa la tahzan inna Allah ma'ana. A wannan lokacin sai Surakatu bin Malik dan ya kwantar musu da hankali sai ya kwance rawanin shi sai ya ɗaga, dilala akan cewa yanzu ba tashin hankali ba ne, zaman lafiya ne. Sai suka tsaya. Da suka tsaya suna cikin mamaki, sai ce wallahi yana hangen su sai ji zuciyar ta juye, daga kiyayya ta koma soyayya, daga kisa da ya taho yi ta koma kariya. Dan haka sai ce yanzu maganar gudu ta ƙare, su kama hanya su yi tafiyar su cikin lumana daga yanzu har zuwa Madina. Ya ce zai koma ya ce wa Ƙuraishawa ya bi wannan hanya ya ƙure ta, babu su Muhammadu a hanyar. Sai ce hasali ma daidai wuri kaza in kuka je za ku ga garke na dabbobi, ku tsaya ku ɗiba ku yi guzuri, nawa ne. Allahu akbar. Yanzu jama'a, wannan shirya ce ko ba shirya ba? Shirya ce ta zo daga wurin wa? Daga wurin Allah. Shine Allah madaukakin sarki ke cewa Alqur'ani waraka ce ga cututtukan da suke cikin ina zukata. Sannan sai malam ya ce Alqur'ani kuma waraka ce game da cututtukan da suke gaɓoɓi. Sai kawo hadisin Bukhari akan zuma da wannan ya zo ya ce ya manzon Allah, cikin ɗan uwana ya hargitse. Ya ce je ka bashi zuma. Ya bashi, ya ce ya sake hargitsewa. Sai ya ce je ka sake bashi zuma. Ya ce da na bashi ya sake hargitsewa. Sai ya ce je ka bashi zuma. Ya ce na sake bashi. Sai ya ce Allah ya gaskiya, cikin ɗan uwanka ya yi ƙarya. Ibn al-Qayyim ya ce ai sa'ad da ya sha zuman nan a karan farko cikin ya ƙara hargitsewa, dalili ne akan cewa zumar ta karɓi cikin ɗan uwan shi, amma bai gano ba ne. Shine misalin da Ibn al-Qayyim ya fahimce shi a zamanance. Magani na bature in aka baka sai a ce ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da daddare. So da dama in ka sha da safe ɗin nan sai ka ji jiki ya ƙara zafi, cutar ta ƙara tasowa, maganin ya ƙara hargitso ta. To na rana ko ya danne ta ko ya ƙara hargitso ta, na dare kuma sai ya kawar da ita. Ana kwana biyu, kwana uku sai ka ji cutar ta kwaranye. Malam Ibn al-Qayyim ya ce duk sanda kake fama da ciwon ciki, idan ka sha zuma, idan adadin zumar da ka sha bata kai ta warkar ko ta kwaran yadda wannan ainihin cuta da ke cikinka ba, sai ka ji ainihin cikin ya ƙara hargitsewa. Dalili akan cewa zumar ta hargitso cutar amma bata isa ta kwaran yadda ita ba. Yace sai ka ƙara sha. In ka sake ji ya ƙara, sai ka ƙara sha. Sai ce domin zuma ba ta yawa a cikin ɗan adam. Ma'ana da za ka ɗaga kwalba guda na zuma ka sha, ba za ta yi yawa ba.
Kuma da za ka iya diagnosing kanka da kanka, ka binciki lafiyar kanka da zuma, ka je haka siddan ka sha zuma. Mutane da yawa wani sai ce in na sha zuma tana sa na amai. Aka ce dalili ne akan cewa yana da cuta, kuma ita zuma ce maganin cutar. To ina mafita kenan? In ka sha ta sa ka amai, sai ka sake sha, sai ka sake sha, har sai a waye gari ka daina yin aman. To ta yi aka ce ai ruwan jikinka yana zuba saboda kana amai, yo ai zuma kuma tana da glucose a jikinta, don haka sadda ruwan ke zubewa amai, ita kuma tana recovering, tana mayar da ruwan da ya zube wanda ya fi naka. Ina fatar an gane. Shin Alqur'ani shifa'i ne ko ba shifa'i ba? Shifa ne. Alqur'ani waraka ce jama'a. Sannan duk inda ake fitina jama'a, ku je ku karanta musu Alqur'ani ku gani. A duniya ba a taɓa fitinannen halitta irin aljani ba, amma da suka ji Alqur'ani me suka ce? Inna sami'na qur'anan ajaba. Sun taho suna hargowa da hayaniya, me suke cewa? An situ, an situ, ku saurara, ku saurara. Amma fa kafirai ne sadda suka taho cikin hayaniya da hargowa, amma sai suka ce an situ, an situ, ku saurara. Falamma qudiya wallau ila qaumihim munzirina. Kafin su iso wurin yan ta'adda ne, amma suna gama jin Alqur'ani har sun musulunta, har sun zama malamai, sai suka koma suka zama masu wa'azi. In ba Alqur'ani ba ina ake samun wannan? Jama'a mun gane wannan da kyau? Saboda haka Alqur'ani shifa ne, Alqur'ani waraka ce. Allah madaukakin sarki ya warkar da mu da waraka Alqur'ani. Sai ce lima fi suduri, ga cututtukan da ke cikin kiraza, wa hudan, sannan shi Alqur'ani shiriya ce. To siffanta Alqur'ani da shiriya jama'a, ina son ku gane shiriya a nan ba wai shiriya game da addini kadai ba, shiriya game da komai. Ka je ka samu alarammomi a Kano waɗanda suke karatun Alkur'ani suna kasuwanci, sun fi kowa kuɗi kuma sun fi kowa karatun Alkur'ani. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Domin wanda yake karanta Alkur'ani jama'a ba shi da kishin cewa zai wa wani hasada, ba shi da bakin ciki ba. Wa ya tasa a gaba? Allah ya tasa. Shi kuma dama abin da Allah yake so shine tsarkin zuciya. Saboda haka mutumin da ya samu shiriya ta shiriya Alkur'ani jama'a, zaka ga komi nashi ba wai karatun ba kawai, ba wai addinin ba kawai, hatta rayuwar sai kaga Allah ya haskaka mishi a ciki. Gashi dai Allah yake cewa wa hudan, shi Alqur'ani shiriya ce, wa rahmatun, kuma Alqur'ani rahma ce lil mu'minina, ga waɗanda suke mu'minai. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu da shiriya Alqur'ani. Allah ya ba mu rahama da rahama Alqur'ani. Wa qawluhu ta'ala, Allah ya ce hudan wa bushra lil mu'minin. Alqur'ani shiriya ce kuma Alqur'ani bushara ce ga mu'minai. Allahu akbar. Jama'a kun ji bushara ce Allah ya kawo mana. Alqur'ani abun farin ciki ne, abun ayi bushara shi ne gasuwa ga mu'minai waɗanda suka yarda da Allah. Wa qawluhu ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ce inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani Isra'il, yaqussu ala bani Isra'ila akthara alladhi hum fihi yakhtalifun wa innahu lahudan wa rahmatun lil mu'minin. Allah ya ce lallai dai wannan Alkur'ani yana ba da labari ga bani Isra'ila mafi yawancin rigingimun da bani Isra'ila suke, Alkur'ani yana ba da labari a kai. Allahu akbar. Rigimar farko da suka fara yi, rigimar farko da suka fara yi sai da Allah ya ba da labari. A ina? A Ƙur'ani. Ka karanta Suratu Yusuf. In ka karanta Suratu Yusuf sai da Allah ya tumɓuko tarihin bani Isra'ila, rikicinsu na farko a gaban ubansu Isra'il ɗin shi Annabi Yaqub, da duk saɓanin da suka fara yi. Uqtulu Yusufa aw itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Qala qa'ilun minhum la taqtulu Yusufa. Wannan saɓani ne ko ba saɓani ba? Alqur'ani yana baiwa bani Isra'ila dukkan ko mafi yawancin sabanin da suke yi. Duk abin da suke ciki Allah ya riga ya sani, amma saboda Allah yana da rufin asiri sai rufa musu asiri a wasu wurare, amma da dama rigingimun da suke sai da Allah madaukakin sarki yake ba da labari. Sannan sai Allah ya ce Wa innahu, lallai shi alqur'ani, lahudan, shiriya ce, wa rahmatun, kuma rahma ce, lil mu'minina, ga waɗanda suke mu'minai ne. Wa qawluhu ta'ala, sannan Allah madaukakin sarki ce: Wa anna lamma sami'na al-huda amanna bih faman yu'min bi rabbih fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Allah madaukakin sarki na ba da labari, ya ce aljanu suka ce: Wa anna lamma sami'na al-huda amanna bihi, mu san da muka ji shiriya sai muka yi imani bihi, da shi shiriya din. Mecece shiriya a nan? Alqur'ani. Allahu akbar. Me aljanu suka saurara jama'a? Ba fa wani wa'azi suka saurara ba, sun taho suna hargowa da hayaniya, jinnun nasibi na jinnu ina, sai suka ji manzon Allah yana karatun alqur'ani a sallar asuba, shine suka ce an situ, an situ, an situ, ku saurara. Da suka gama ji shine suka ce lamma sami'inal huda, da muka ji shari'a, amanna bihi, sai muka yarda da ita. Sai suka ce faman yu'min bi rabbih, wanda duk ya imani da ubangijin shi, fala ya khafu bakhsan, to kada ya sake ya ji tsoron luntu, wala rahaqa, kada ya sake ya ji tsoron zalunci. Duk wanda ya imani da Allah ya kwantar da hankalin shi, ba za a mai runto ba a ranar alkiyama. Kai sallah 10 a ce 8 kai, babu runto. Shine abin da aljanu suke cewa. Ka san runto kenan ko? Kana cin bashi a wurin mutum, wata rana ka zo kana tunanin yana bin ka 10,000 ne, sai ce 30,000 ne. Ya yi maka runto ko bai maka ba? To Allah baya yin haka. Wanda duk ya yarda da Allah hankalin shi ya kwanta, Allah baya runto, Allah baya zalunci. Wannan aljanu ne suke cewa sun ji alqur'ani, sun gane alqur'ani shiriya ce. Babbar malama ad-doktora Muniratu Muhammad tace wa wasafa al-Qur'anu bil huda li'anna fihi dilala bayyina ila al-haqq wa tafriqun bainahu wa bain al-batil. Siffanta alqur'ani da aka yi da shiriya ba dan komai aka yi haka ba sai dan a cikin alqur'ani akwai hujjoji bayyanannu waɗanda za su kai mutum zuwa ga gaskiya, akwai kuma bayanai waɗanda za su tantance wa mutum ya gane gaskiya gaskiya ce kuma ƙarya ƙarya ce. Alqur'ani shine littafin da ya zo da waɗannan bayanai. Alwasfu salis, siffantawa ta uku daga cikin siffofin alqur'ani, ar-rahma, jin kai, tausayi. Allahu akbar. Kun ga shi kanshi alqur'ani an siffanta shi da rahma, an siffanta shi da tausayi. Sai malamar ta ce wusifa alqur'anu birrahma fi iddati ayatin, an siffanta alqur'ani da rahma a ayoyi da dama. Minha, daga ciki, qauluhu ta'ala, idda Allah madaukakin sarki ke cewa ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. Ita ce ayar da muka karanta ɗazu, a yadda Allah ya ce ya ku jama'ar duniya gaba ɗayanku, haƙiƙa wa'azi ya zo daga wurin Allah Ubangijinku, shine Alƙur'ani, wa shifa'un, kuma shi Alƙur'ani waraka ce, lima fi suduri, ga duk cututtukan da ke cikin kiraza na kafirci da shirka da munafunci, wa hudan, Alƙur'ani shiriya ce, wa rahmatun, Alƙur'ani rahma ce, lil mu'minina, ga waɗanda suka yarda da Allah. Wa qawluhu ta'ala, haka kuma maganar Allah madaukakin sarki da ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab ma kana hadithan yuftara ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Allah madaukakin sarki ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Hakika labaran annabawa na da da ake bayarwa a cikin Alqur'ani wa'azi ne abun lura ga masu hankali. Ma kana hadisan yuftara, Ba labari ne wanda aka kirkire shi ba. Akwai wani babban malamin sunna a duniya yanzu, sunan shi Sheikh Harun Yahaya. Ka je ka duba site ɗin shi, harunyahaya.com. Yana da kasusuwa da yawa na bidiyo, na CD da littattafai masu ɗimbin yawa. Wannan malami ya ƙware a fannoni da yawa na musulunci. Daga cikin fannonin da ya ƙware, ya kasance archaeologist ne shi, wato mai binciken wurare ne na tarihi. Ya binciko duk garurukan da annabawa suka zauna da inda aka hallaka mutane da sauransu. Da ya gama bincike, a cikin littafi ne musamman sukutun da guda akan haka, dangane da labaran da Alkur'ani ya bayar na hallakawar da yawa wasu mutane, sai ya ƙoƙari ya gano wuraren, har ya je ɗaɗɗako hotunan wuraren, ya zo ya sassaka a cikin littafin. A cikin littafin ne yake faɗin wata magana wadda wannan magana yake cewa wannan maganar duk duniya babu wani littafi na tarihi, babu wani malami mai ƙwaƙulo ainihin sinadarai na ƙarƙashin ƙasa da ya taɓa ba da labarai waɗanda suka kusanci waɗannan irin labaran. Sai ce yanzu wannan ba dalili ba ne da ke tabbatar da gaskiyar Alƙur'ani? A ce misali jama'a, mutumin da bai taɓa ƙetare garinsu ba, amma ya ba da labarin abubuwan da aka yi a duniya gaba ɗaya, kuma a zo a bincika bayan shekara 1400 a tabbatar haka ne? Jama'a, menene kai Alƙur'ani gaskiya ne? Babu. Shi yasa Annabi kullum zai fara jawabi sai ya ce, wa inna asdaqal kalami kalamullahi. Maganar da tafi kowace gaskiya ita cewa maganar Allah madaukakin sarki. Ma'ana, in ma maganganun sauran jama'a akwai gaskiya a ciki, to ta Allah ta fi kowace zama gaskiya. Waɗannan maganganun jama'a, labaran kissa Annabi Yusuf, kissa Adawa da Samudawa, kissa Ashabul Kahfi, da duk waɗannan abubuwan jama'a, Allah ya tattara sai ce ma kana hadisan yuftara. Ba fa labarai ne da aka kirkire su ba. Kun san akwai labarin da ake kirkirar shi, in ka zauna ka karanta shi sai ka ji kamar gaske ne. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu duk yaro ya yi imani da tatsuniyoyi da ake gaya mai cewa gaskiya ne, amma mai bashi tatsuniyar shi da kanshi ya san makaryaci ne, don haka da ya gama zai ce kurunkus. Haka ne ko ba haka ba? Sai ce dama ƙarya ya shara. Amma shi yaron sanda ake bashi labarin me ya ɗauka? Ya ɗauka gaskiya ce. Amma Allah da kanshi in ya ba da labarin sai tattara labaran ya ce waɗannan labarai ma kana hadisan yuftara, ba zancen banza ba ne aka zauna aka kirkire shi, walakin tasdiqan ladhi baina yadayhi. Sai dai waɗannan labaran suna gaskata abubuwan da manzon Allah ya samu gaba gare shi ne, abubuwan da Alqur'ani ya tarar kafin shi. Shine me? Annabi kafin shi ya tarar da annabawa ya gaskata su, Alqur'ani kafin shi ya tarar da littafai ya gaskata su. Sai ce wa tafsila kulli shay'in, sannan kuma da bayani akan komai dalla dalla. Yanzu don Allah ka karanta qisasul Qur'an, labaran Alqur'ani ka ji. Duk labarin da ka karanta na Alqur'ani, in dai ka fahimce shi a yadda aka ba da shi, sai ya zama kama a gaban ka aka yi abin. Akwai tafsili a cikin labaran Alqur'ani. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. Sannan wa hudan, waɗannan labarai, wannan Qur'ani shiriya ce, wa rahmatan, kuma rahama ce, liqaumin yu'minuna, ga mutane Allah madaukakin sarki ke ba su waɗannan labarai dan su yi imani da shi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wa qawluhu ta'ala, sannan kuma da maganar Allah madaukakin sarki, Allah ya ce wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. الله يتي وما أنزلنا عليك الكتاب، بمسوكر مكة بالتافن القرآن بيا محمد صلى الله عليه وسلم، إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه، sai dan kai musu bayani game da rigingimun da suke yi fihi, game da shi Alqur'ani din. Na'am, suna rigingimu game da Alqur'ani. Wasu sun ce Alqur'ani sihiri ne, wasu sun ce Alqur'ani mutum ne yake karantar da Annabi, inna ma yu'allimuhu al-bashar.
Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jami. Sun ce wai wani yaro ke karantar da annabi, sai Allah ya ce to ai yaron da kuke nufi shi bagwari ne, ya za a yi bagwari ya karantar da balarabe alqur'ani? Ma'ana duk wani wanda ba balarabe ba bagwari ne. To wanda kuka ce ke karantar da annabi alqur'ani shi bai kai fasaha alqur'ani ba, ya za a iya karantar da alqur'ani? Kun ga akwai tufka da warwara. Waɗannan irin saɓanin maganganu da suke game da alƙur'ani, sai Allah ya ce ai ba a saukar da alƙur'anin ba sai dan a raba su da waɗannan irin saɓanin. Wa hudan, in an raba su da saɓanin sai kuma me? Sai a shiryar da su. Wa rahmatan, sannan sai kuma ya zama rahama liqaumin yu'minuna, ga mutane don su yi imani da shi. Wa qawluhu ta'ala, haka kuma da maganar Allah madaukakin sarki da Allah ya ce inna hadha alqur'ana, nan ne muka karanta ko? Alif lam mim tilka ayatul kitabil hakim hudan wa rahmatan lil muhsinin. Allah madaukakin sarki ya ce alif lam mim, sai ce tilka ayatul kitabil Hakim, waɗannan ayoyin littafi ne wanda yake gwanin littafi da ya iya bayani. Hudan, shi littafin shiriya ce, wa rahmatan, kuma littafin rahama ce Allah ya nufi halittu da ita, lil muhsinina, ga waɗanda suke kyautatawa ga Allah. Wannan siffar idan kuka dube ta da kyau ta zo a cikin duk waɗannan ayoyin baki ɗaya. Sannan kuma wannan siffar ta tabbata da zuwan Alƙur'ani. Jama'a, kun ga Attaura littafin Allah ce, amma ba a siffanta ta da rahama ba. Saboda haka Bani Isra'ila sun yi laifin da Allah ya musu azaba. Injila haka, Zabura haka, annabawa da manzanni da suka zo da duk waɗanda aka kafirce musu sai Allah ya hallaka mutanensu. Amma zuwan Alkur'ani sai zama rahama, sai Allah ya ɗauke hallakawa, ba za a sake hallaka mutane ba. In kuka yi sai a ce a saurare su, mai yiwa su imani. Rahama ta tabbata ko bata tabbata ba? Ta tabbata. Dan haka Alqur'ani rahma ce. Malama ta ce wa wasful Qur'ani bir rahma, siffanta Alqur'ani da rahama da aka yi, li'anna Allah yarhamu bihi man yasha'u min khalqihi, saboda Allah na jin kan wanda ya so daga cikin bayin shi, fayanqizuhu bihi min ad-dalala ila al-huda, sai Allah ya kuɓutar da irin wannan bawa daga cikin bata zuwa ga shari'a da zuwan Alqur'ani. Wa yunjihi min al-halaki war-rada, sai Allah ya tseratar da wannan bawa daga hallaka da kuma gangarawa wuta. Waja'alahu tabaraka wa ta'ala rahmatan lil mu'minina, sannan kuma Allah mai albarka da ɗaukaka ya sanya wannan Alqur'ani ya zama rahama ce ga ainihin muminai, dunal kafirina bihi, banda waɗanda ainihin suka kafirce. Li'anna man kafar, domin duk wanda ya kafirce wa Alqur'ani, fa huwa ala ama, wannan yana kan makanta. Wa fil akhirati jazaohu ala al-kufri bihi al-khulud fi laba, sannan a lahira kuma sakamakon kafircin da yawa Alqur'ani to zai ainihin fada wutar laba. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Jama'ar musulmi, kun ji siffa daga cikin siffofin Alqur'ani, rahma. Allah ba mu rahama da rahama Alqur'ani. Alwasfu rabi', siffa ta huɗu, shifa'un, waraka. Malama ta ce warada wasful Qur'ani bishifa, siffanta Alqur'ani ya zo da cewa waraka ne, fi qaulihi ta'ala, a cikin magana Allah madaukakin sarki da Allah ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Wa qawlihi ta'ala, da magana Allah madaukakin sarki da Allah ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimin illa khasara. Allah madaukakin sarki ce muna saukar da Alqur'ani gwargwadon abin da zai kasance waraka da kuma rahama ga muminai, sai dai kuma kai can azzalimai, domin Alqur'ani ba zai ƙara musu komai ba sai asara.
Ta iya yiwa ka tambaya, yaya aka yi haka kuma? Sadda Alƙur'ani ya sauka, sai rahama ta sauka ga muminai, albarka sai ta sauka ga muminai, waraka da shiriya sai ta sauka ga muminai. Amma azzalumai kaico, idan Qur'ani ya sauka sai ƙara musu asara akan asara. Ɗauki wannan misalin, ka siffanta albarka Alƙur'ani da albarkar ruwan sama. Ruwan sama albarka ce ko ba albarka ba? Albarka ce. Amma ruwan sama idan ya sauka akan gwanda sai ƙara mata daɗi, in ya sauka akan gwaiba da mangwaro sai ƙara musu zaƙi, idan ya sauka akan dawa da masara sai ya sa musu garɗi, idan ya sauka akan maɗaci fa sai ƙara mushi ɗaci. To haka Alƙur'ani yake. Duk sanda Alƙur'ani ya sauka, muminai sai su ƙara rahama, su ƙara waraka, su ƙara shiriya, kafirai kuma sai su ƙara nausawa dawa. Ba dan komi ba, saboda sun yanke shawara ba za su yi imani da shi ba. Allah ya kiyaye. Malama ta ce wa qaulihi ta'ala, da kuma magana Allah madaukakin sarki da ya ce, walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabi qul huwa lil ladhina amanu hudan wa shifaa والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. Allah Maɗaukakin sarki ce walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan, da a ce shi alƙur'anin nan mun sanya shi da wani yare ba da Larabci ba, shine ajamanci, shine gwaranci kenan. Wato Larabawa suna da wata al'ada tun a jahiliya, da aka zo Musulunci kuma sai Allah ya karɓe ta. Don haka mu da ba Larabawa ba, ko ta yi mana daɗi ko ba ta yi mana daɗi ba, dole mu karɓa. Balarabe a jahiliyar shi, duk kabilar da ba Balarabe ba yana kiran shi bobawa, yana kiran shi bagwari, wai bai da fasaha. To wannan kalmar ta zama zagi ga duk wanda ba Balarabe ba, dan ba daɗi a ce maka baka iya ba, baka da fasaha, baka da kan gado, ma'ana ajami kenan, an gane, birkitacce. To amma da Allah ya saukar da Qur'ani kuma sai ya kira duk wani yare wanda ba Larabci ba, sai ya kira shi gwaranci. Dan haka yanzu dole mu karɓa. Kai Bahaushe kana cewa gwari gwari, kai ma gwari ne. Shikenan an zauna lafiya da lafazin Alqur'ani, kai ma gwari ne. Ina fata an gane. Wato wani aboki na a garin Mina, muka haɗu da shi a Abuja, ya ce da ni da Malam Ja'far, Allah ya gafarta mishi, muna yi musu wata kalma su ƙabilar gwari waɗanda ba sa jin daɗi. Ya ce muna cikin karatu sai ji mun ce kaza gwari ne. Sai na ce to Allah ya baka haƙuri, amma wannan wata kalma ce da muka gada a bakin iyaye Hausawa, wadda dukkan wanda ba Bahaushe ba sai su ce mai gwari. Na ce kuma tarihin ya nuna daga cikin ƙabilun Najeriya da ba sa jin Hausa, Bahaushe ya fara haɗuwa da bagwari ne. Duk abin da ya saba yi wanda zai gani na fasaha, sai ga gwari yana yin akasin haka. Yayin da Bahaushiya take goya ɗa a baya, ta kawo zani ta ɗaura, ta kawo majanyi, ɗa ya zauna lakadan ya bacci a baya. Bagwariya sai ta ɗaura zanin a wuya, sai ta saɓo shi haka, ɗan na wahala, ita tana wahala. Kaga ba fasaha. Haka ne ko ba haka ba? To sunan su bagi. To Bahaushe sai ga yaushe zai ga yana cewa wani bagi, sai ce gwari kawai. To duk wanda bai fasaha ba, ko da Bahaushe ne, sai a ce bagwari. Ko kun fahimta? To mu muna ce musu gwari, su kuma Laraba suna ce mana gwari. To kuma shine a nan Allah yake cewa walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan, da a ce shi alqur'anin nan mun sanya shi bagwari ne, da wani yare ne da ba Larabci ba, laqalu, da Laraba sun ce laula fussilat ayatuhu, to ai da an yi bayanin ayoyin shi dalla dalla. Kun san wannan magana me take nufi? Duk duniya babu wani yare da zai iya ɗaukan saƙon da Allah ya kunshe a cikin Alƙur'ani kenan. Domin duk wani yare da aka bayyana Alƙur'ani ba zai kai bayani keke da keke ba, sai inda Larabci ne. Tunda Allah yana cewa da an saukar da shi da wani yare, da sai Laraba su ce to ai ba ai bayani ba. Wato babu wani yare da yake iya bayani sai me? Sai Larabci.
Kuma ni na baka wannan assurance ɗin, tabbacin, dan Allah ka je ka iya Larabci, nahau da sarf, balaga da adab, ka je ka iya ka ƙware, ka zo kana karanta Qur'ani ko ana karanta maka, zaka ji babu wanda zai iya fassara maka fassara da yarenka da zaka fi fahimtar shi fiye da haka. Dan haka malaman balaga ke cewa wanda duk bai iya Larabci ba, to haƙuri dai kawai yake da fassarar da yake ji, amma bai taɓa jin zaƙin Alƙur'ani ba. Duk fassarar nan da ake, haƙuri kawai kake yi. Da za ka daure ka iya Larabci, ka karanta Alƙur'ani ka ji da kanka, subhanallahi. Balarabe ne ba musulmi ba jama'a, ji ana karanta Suratu Yusuf, da aka zo falamma stai'asu minhu khalasu najiya, sai balarabe ya ce subhanallahi, sai faɗi sujuda. Aka ce aka kai sujuda, kai ba musulmi ba? Ya ce fasahar da ke cikin maganan nan ne wa sujuda. Kazan balarabe kamar gayu ne, gayu in ya ga budurwa kyakkyawa sai ka ga ya kame, ya yi saranda mala. To balarabe in ya ji magana ta yi daɗi jama'a, sai ya faɗi sujuda, wai magana yake wa sujuda. Ya ce na tabbatar har ga Allah wannan magana ba dai halitta ba, sai dai mahaliccin halitta. Kuma ba musulmi ba ne jama'a. Ku karanta Ashifa, Alqadi Iyad ya ba da labarin wannan magana a cikin Ashifa. Ya jama'ar musulmi, ashe lallai mu musulmi Allah ya so mu, kuma Allah ya rufa mana asiri. Kun sa abin da yasa duk duniya yau babu inda zaka je ka samu Reverend Father ko Bishop, hatta Papa Roma ba zai iya karanta maka Bible da yaren Annabi Isa ba. Babu sauran Injila yanzu da yaren Annabi Isa duk duniya, ba wanda ya iya karanta ta. Amma sai ka je ka samu mutum a cikin daji a Sahara yana karanta Alƙur'ani da harshen Larabci, amma fa bayan Larabcin Ƙur'anin bai iya wani Larabci a waje ba, amma kuma yana iya karanta shi daidai. To ba nan ba, ya haddace shi, ya zauna ya rubuta shi da ka babu kuskure ko da na kuri balle na kumsa. Yanzu jama'a, wannan bai isa mu'ujiza ba? Ya isa mu'ujiza. Kuma jama'a, ba gata ba ne yanzu da Allah ya mana gata muna iya magana da yaren annabinmu? Ta wani mai wa'azi bature yake cewa, "I can speak the language of my prophet. Can you do that as well?" Ya ce ni na iya yaren annabi na, kai ka iya yaren annabinka Annabi Isa? Sai ce no, sai ce rubbish. Shirme kenan kake karantawa. Ma'ana shi yana karantowa daga yaren annabin kuma yaren da aka saukar. Kai ko duk abin da kake translation ne. Wa ya gaya maka cewa akwai authenticity a cikin fassara, akwai nagarta a cikin fassara? Don haka jama'a, kar mu sake wannan ainihin Larabci ya lalace a bakinmu. Mu dage jama'a. Kun ga su Ɗan Fodiyo sai da suka iya Larabci har ta kai Bello ɗan Ɗan Fodiyo da shi da uban shi sukan zauna su yi ta magana da Larabci, su aje Hausar, su aje Fulatanci. Sai da ya zama tsakanin daular Fulani ta Sokoto da daular Borno ta Kanuri, da me ake correspondence, da me ake magana? Da Larabci, ba da Hausa ba. Duk rubuce-rubucen bare-bari malamai zuwa ga rubuce-rubucen Fulani na ƙasa Hausa, da rubuce-rubucen Fulani na ƙasa Hausa zuwa ga malaman bare-bari, duk da menene? Da Larabci suka yi ta yi. Turawa suka zo suka yi mana kancal, suka yi mana ɗan da ba uba. Saboda yadda Larabci ya shiga cikin malamai da musulmin ƙasar nan jama'a, sai da ya zama yau kalmomin Hausa da yawa sun ɓata, sai me? Sai Larabci. Kalmomin Fulatanci da yawa sun ɓata, sai me? Sai Larabci. Sai ka ji Bafulatani ya ce maka sai fajari. To sai fajari kan kowaye ai wannan ya san sai fajari. Menene fajari? Sai alfijir. To alfijir menene? Ba Fulatanci ba ne la. Sai ya ce maka daftare. Menene daftare? Daftar, littafi. Fulatanci, Larabci ya shiga Hausa. Sai ka ji an ce albasa, alkaki, alkali. Ka je ka nemi Bahaushe kowaye shi ya faɗa maka sunan alkali da Hausa, ya faɗa maka sunan albasa da Hausa. Albasa ba Hausa ba ce, Larabci ce.
Don haka jama'a, a zo a samu yanzu a Zariyan nan, a zo a yi wani Arabic village, a zo a yi Arabic village, a je a samu wani yanki a bayan gari a kafa wata makaranta, sai a sa mata Arabic village. Ko yau ka musulunta, ka je wurin ka fara koyon Larabci, ba za ka shigo cikin gari ba har sai ka iya ka goge. A yi Arabic village, jama'a. Allah ya taimake mu. Saboda haka jama'a kun ji Allah ya ce laqalu laula fussilat ayatuhu, da sai Larabawa su ce to ai dan me ba ai bayanin Qur'ani dalla dalla ba tunda aka saukar da shi da gwaranci? Sai Allah ya ce a ajamiyyun wa arabi. To yanzu alqur'anin bagwari ne ko balarabe? Qur'ani wani iri ne? Balarabe ne, ba bagwari ba ne. Sai Allah ya ce qul huwa lillazina amanu hudan, ka ce musu Qur'ani dai shiriya ce ga waɗanda suka yarda da Allah, wa shifa'un, kuma alqur'ani waraka ce, wallazina la yu'minuna, amma waɗanda ba su yarda da Allah ba, ba su yarda da alqur'ani ba, fi azanihim waqarun, akwai wata dalma ta bata. Dalma, ka san ana son a doda abu akan narka dalma a zuba ko? To duk wanda kaga bai yi imani da alqur'ani ba, wata dalma ce Allah ya narka ya ɗiga mishi a cikin kunne, amma ta ɓata, don haka ba zai taɓa jin shirya ba. Wa huwa alaihim ama, sannan kuma alqur'ani sai zama musu makanta. An doda kunnan, sannan kuma an makantar da idanuwan. Ula'ika yunadawna min makanin ba'id. Allah ya ce kaga irin waɗannan za a daɗe ana kiransu daga wuri mai nisa, ba za su ji ba. Allah madaukakin sarki kiyaye. Malama ta ce wa wusifa alqur'anu bishifa, kaga an siffanta alqur'ani da ainihin waraka a nan, li'annahu man amana bihi kana lahu shifa'un min suqumil kufri, saboda wanda da yarda da alqur'ani to shikenan ya samu waraka daga cuta ta kafirci. Wa man alimahu, Allahu akbar, wanda ya koyi alqur'ani, wa amila bihi, ya aiki da alqur'ani, kana lahu shifa'un min suqumil jahali, shi kuma ya samu waraka daga cuta ta jahilci. Fa huwa da'un, shi ko jahilci cuta ce, lima fis, wato shi alqur'ani waraka ce, magani ne, lima fis suduri, ga cututtukan da suke cikin kiraza, min aljahali, na jahilci. Duk inda ka samu wani bakin jahili, zaunar da shi ka karantar da shi alqur'ani, bayan shekaru wannan cutar ta warke. Duk inda ka samu kafiri, yi mishi wa'azi da alqur'ani, bayan lokaci zaka ga ya shiryu. Aina aina fa huwa da'un lima fi suduri ko? Eh, fa huwa da'un, ya ce shi jahilci ko? Ina zuwa. Wa amila bihi kana lahu shifa'un min suqumil jahali, fa huwa dawa'un, ya kamata ya zama dawa'un lima fi suduri min al-jahali, dawa'un ya kamata, ba da'un ba, dawa'un. Dawa'un, shi alqur'ani magani ne. Allah ya taimaka. Alwasful khamisu, siffa ta biyar daga cikin siffofin alqur'ani, mau'izatun, wa'azi. Allahu akbar. Anan ba wa'azin ƙasa ba fa, ba wa'azin mako ba, wa'azin duniya baki ɗaya da lahira, to yana cikin alqur'ani. Fil qamus, malama ta ce a cikin littafin alqamusul muhit, wa'azahu ya'izuhu wa'azan wa'azatan wa mau'izatan. Kaji yadda warware kalmar yake. In aka ce wa'azahu, ya mai wa'azi, wa'aza ya'izuhu, ya mai wa'azi, wa'azan wa'azi, wa'izatun wa'izatan ko wa'azi wa mau'iza. Wato wannan wa'azun, wa'azan, wa'azatan wa mau'izatan, wannan duk asalin sunayen ne na ainihin wa'azi din. To masdarin fa wa'azahu, daga yayi mishi wa'azi, ya'izuhu, ya nemi mishi wa'azi, wa'azan wa'azin, wa'azatan wa'azin, wa mau'izatan, duka dai masdarin duk sunan ne. Ina fatan mun gane. Zakkarahu ma yulayyinu qalbahu min as-sawabi. Idan mai wa'azi ya faɗa wa mutum kalmomin da za su rausasa zuciyar shi, to sai a ce ya yi mishi ainihin wa'azi, saboda ya faɗa mishi kalmomin da zuciyar shi za ta yi laushi, saboda ya faɗa mai zai samu lada. Wal iqab, ya faɗa mai zunubi, Fatta'aza, shi kuma sai ya ɗauki wa'azin. Ma'ana kalmar take ƙoƙarin ta bayyana maka me yake nufi da wa'azi. Wato kun ga mu saboda yadda kamar yadda na gama faɗi ɗazu, Hausa Larabci ya shige ta da yawa, wasu abubuwan in ka zo ba sai ka fassara su ba. Kun gane jama'a? Dama haka suka faɗi a cikin ilimin fassara, suka ce dukkan kalmar da yaren da kake fassara zuwa gare shi ta zama karɓaɓɓiya a wurin wannan yaren, don ka zo kar ta wahalar da kai. Kamar fanka. Fanka asali fan ce, sai Bahaushe ya ce fanka. To in ka zo ka fassara kawai ka ce fanka sai ka wuce. Candle, sai Bahaushe ya ce kyandir, da ka fassara an gane sai ka wuce. To wa'azan, wa'azi, da ka fassara sai ka wuce, Bahaushe ya riga ya gane. Ina fata an gane. Malama ta ce wa qad ja'at mau'izatun wasfun lil qur'ani fi qawlihi ta'ala. Kalmar mau'iza, cewa alqur'ani wa'azi ne, ta zo a cikin magana Allah madaukakin sarki da Allah ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi suduri wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Sannan na son ku gane ƙarfin hujja da malaman nan ta iya. Ku dubi ayan nan guda ɗaya ce mana hujja da ita a wurare huɗu ko biyar, kuma ko ina tana cire wata gaba ne ta ayar tana hujja da ita. Ko kaga Imam Bukhari haka yake a cikin Sahihul Bukhari, sai kaga yana ta maimaita hadisi ɗaya sai ka ɗauka cika shafi ne. A'a, yana ƙoƙarin nuna maka ne ɓangarorin hadisin kowanne akwai inda za a iya hujja da shi. Kaga ta hujja da ayan nan akan cewa Qur'ani wa'azi ne, ta yi hujja da ayan nan akan cewa Alqur'ani waraka ce, ta yi hujja da ayan nan akan cewa Alqur'ani shiriya ce, ta yi hujja da ayan nan akan cewa Alqur'ani rahama ce. Kuma duk akwai hujja a ciki ko babu? Akwai. Wa qaulihi ta'ala, da kuma ainihin maganar Allah madaukakin sarki da Allah ya ce ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. Allah ya ce hakika mun saukar muku ya ku musulmi ayoyi waɗanda suke bayyanannu dalla-dalla, hakanan mun ta buga muku misalin al'ummomin da suka wuce kafin ku, sannan kuma mun ta yi muku wa'azi a cikin Alƙur'ani ga mutanen da suke masu tsoron Allah. Wa wasful Qur'ani bi annahu mau'iza, siffanta Alƙur'ani cewa shi Alƙur'ani wa'azi ne, bi annahu ya'izu bihi al-jahilina billah, saboda waɗanda ba su san Allah ba ane musu wa'azi da Alƙur'ani. Wa huwa aidan, har wa kuma shi Alƙur'ani mau'izatun liman ittaqallah, wanda ke jin tsoron Allah ma wa'azi ne gare shi shi Alqur'ani. Fa khafa iqaba, sai ƙara jin tsoron uquba Allah, wa khashiya azaba, ya ƙara jin tsoron azabar Allah. Jama'a kun ji wannan siffa kenan. Alwasfu sadis, siffa ta shida, karimun, babba babba. Alqur'ani karimi ne, babba. Sannan kalmar karim har wayo tana ɗaukan kuma mai alheri, mai kyauta. Fil lisani, ta ce a cikin littafin al-lisan, wato Lisanul Arab kenan na al-Imam Ibn Manzur al-Ifriqi, karimun ismun jami'un lima likulli ma yuhmadu. In aka ce karim, suna ne wanda ya tattaro ga duk abin da ake yabo, duk abin da ake yabo za a iya cewa karimci. Wa qawluhu ta'ala, maganar Allah madaukakin sarki, Allah ya ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Allah ya ce lallai shi Alqur'ani ne mai girma a cikin wani adanannen littafi. Wani littafi ne adananne? A cikin Lauhul Mahfuz a adana Alqur'ani yake. Alqur'anun yuhmadu ma fihi min alhuda, shi wannan abin karantawa ne da ake yaban shiryar da ke cikin shi, wal bayan, ake yaba bayanin da ke ciki, wal ilmi, kuma ake bayyana ainihin ilmomi da ke ciki, wal hikima, sannan ake bayanin ainihin wato ake yaba hikimar da take ciki. Qala Ibn Ashur, al-Imam at-Tahir Ibn Ashur ya ce al-karimu an-nafis.
Har wa yau in aka ce karim kuma ana nufin annafisur rafi', mai daraja mai ɗaukaka, fi nau'ihi, a cikin irin dangin shi. Wa hadha tafdilun lil qur'ani ala afrad naw'ihi min al kutub al ilahiyya misl at-taura wal injil waz zabur. Wannan ɗaukaka ce ga alqur'ani daga cikin sauran dangin shi na littattafan Allah. Ma'ana alqur'ani daga cikin littattafan Allah kamar at-taura da injila da zabura shine babba. Wa fadluhu alaiha, ko wa fadluhu alaiha bi annahu fa'iquha. Sannan kuma wannan dalili ne akan cewa falala alqur'ani ta tabbata bayyananniya akan sauran littattafan, cewa shi sama da su yake. Fa hadha wasfun lil qur'ani, ko faqaha. Fa hadha wasfun lil qur'ani, lalle dai wannan siffa ce ta alqur'ani bir rifa'a, wadda ke nuna ɗaukaka alqur'ani ala jami'il kutubi, akan dukkan sauran littattafai, haqqan, tabbas, la yastati'u al-mukhalif ta'anan fihi, babu wani wanda yake da saɓani da wannan magana wadda zai iya suka akan cewa alqur'ani ya fi sauran littattafan. Duk wanda ma bai yarda da alqur'ani ba, komi kafircin shi, bai isa ya ce lallai bai yarda cewa alqur'ani bai fi sauran littattafan ba. Akwai wata muƙabala da na zo da ita taho wannan da ne jama'a, daga Makka na siyo ta. Muƙabala ce wadda aka yi da wani babban profesa da ya ji ya kai ya komo, Kirista ne, da shi da ainihin Dr. Zakir Naik. Wannan muƙabala, shi wannan profesa yana cewa scientific errors in the Quran, wai kurakurai na kimiyya da fasaha a cikin Alƙur'ani. Dr. Zakir Naik ya bar shi ya gama lissafo kurakuran gaba ɗaya. Da Dr. Zakir ya tashi, cikin minti 30 ya bi kurakuran ɗaiɗai da ɗaiɗai ya ba da ansa a kai. Sai ce amma ni ba ni cewa akwai kuskure a cikin Injila, amma ina cewa kai Kirista ne, ka yarda da Bible? Ya ce eh. Sai ce to Bible ya ce bayan Allah da suka yarda da Bible yarda ta gaske za su sha guba, guba ba za ta yi musu komai ba, kuma za su iya yin yaran kowane iri. Don haka yanzu ina so ka amsa min waɗannan abubuwan biyu, ga guba zo ka sha in dai ka yarda da Alkur'ani. Sannan ina so ga kuɗi, sai ya ce rantse mishi da Bible ko, ya ce ga kuɗi na ƙasar India an rubuta yare 50 a jiki. Ya ce tashi ka karanta min, dan an ce duk wanda ya imani da Bible zai iya yarurrukan duniya gaba ɗaya, tashi ka yi. Sai wannan professor aka nuno shi kawai ya yi tagumi haka. Wala muƙabala tana nan, na zo da ita asidi. Kafin minti 30 ya gama rena kanshi gaba ɗaya, amma da ya tashi yana ta hayaniya. Haka 'yan boko suke. Dan ya je ya bi dare ya karanta shirme kawai sai fito ne wa malamai kallon banza. Amma da an haɗa an goga fa, shikenan sai kuma ya rena kanshi. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Saboda kurewar lokaci za mu saurara a nan, sai dai za mu fara karanta tambayoyi daga yau insha Allah. A ranar farko, idan ba ku manta ba jama'a, mun ainihin wato yi bayanai dangane da wannan malama a Doktora Munira ko Muhammad Nasir. To shine sai ainihin daga cikin bayanan da muka yi muka ce wannan dalili ne akan cewa karatu baya hana ilimi, ko muka ce kada ai aure baya hana ilimi, aure baya hana ilimi. Ko muka ce kada ki ce za ki je ki karatu dan ki samu aiki, muka ce ki je ki karatu dan ki samu ilimi. To muka ce ga wannan baiwar Allah ta yi aure kuma a gidan mijin har ta digiri har guda uku, ga 'ya'ya tana da su, ga mai gida, ga komai, kuma ga shi dai har yau littafinta ne muke karantawa fa. Kuma ina tunanin ma ƙarshen ta har azumin nan ya ƙare jama'a, littafin nan nata za mu yi ta karantawa, saboda nan mas'ala ɗaya ce ma fa muka ɗauka, har yanzu mas'ala ɗaya ce ake tattauna daga cikin masailin da muke son mu tattauna a kai. To shine sai na ce abin mamaki a yau sai ka samu yarinya ta shekara 40 ba ta aure ba, saboda sadda aka zo ana son aurenta lokacin taki tana tunanin karatu. To har na kawo labarin wata lauya, to sai kuma wata ina jin ko uwa ce sai ta rubuto takarda ta ce to ai kuma su gasu suna da yar suna son ta yi aure, ita kuma ta ce sai ta gama karatun lauya. To kaga wannan alittijahul mu'akis kenan, akasi kuma kenan, ma'ana su iyayen yanzu sun yadda ta yi aure, ita kuma ta ce sai ta gama karatun lauya din. Mu dai nasihar mu muna nan akan abin da muke yi jama'a. Wato a ƙashin gaskiya saboda Allah jama'a, Mu muna goyon bayan auren wuri ne, kuma muna cewa wannan shine musulunci. Amma wannan irin al'ada da ake neman a ɗauka, to bata dace da musuluncin mu ba, bata dace da al'adar mu ba. Ba dalili ba ne cewa sai an gama karatu za a yi aure. A'a, a yi auren a ci gaba da karatun. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Wannan tambaya tana cewa, shin wai Annabi Yusuf ba Indiya ne ko Balarabe ne? Domin wasu na cewa a Indiya ya rasu. Eh, wato cewa a Indiya ya rasu ko ba a Indiya ba, ai inda ka rasu ba shi ke bayyana yaranka ba. Ko ba haka ba? Yanzu a ina Abubakar Gumi ya rasu? A Ingila. To ya zama Bature? Na ɗaya kenan. Na biyu, Annabi Yusuf ai Bani Isra'ila ne. Bani Isra'ila ne, tunda baban shi ne Isra'il. Shi ne ma haƙƙan Bani Isra'ila ɗin, tunda Isra'ila yake cewa ya baniya. Haka ne? Saboda haka Annabi Yusuf ba Balarabe ba ne. Annabi Yusuf ba Indiya ba ne. Annabi Yusuf Bani Isra'ila ne. To su kuma Bani Isra'ila, jama'a, yadda ko ga Hausawa haka ainihin yaren yake. Yare ne guda ɗaya, sai dai ya karkasu fanni-fanni, kamar misali Sakkwatanci da Zamfaranci da Kabanci da Katsinanci da Dauranci da Zazzaganci da Kananci, duk in ka haɗa su a ƙarƙashin me suke? A ƙarƙashin Hausa, amma kuma wani baya iya fahimtar wani wani lokacin. Haka suke, jama'a. Don haka Annabi Yusuf Bani Isra'ila ne. Wannan shine ainihin yarensu. Ina fatar an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To za a saurara a nan insha Allah ta'ala, sauran tambayoyi sai gobe za mu ci gaba, ana karanta su a hankali kuma ana tafsiri. Da wannan muke cewa Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka. Subhanaka ashhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilayk.